Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muka wato saba kawo muku rahotanni da suka jiɓanci wato jamhuriyar Nijar. Za ku ji mu da cewa wato kotun sojin Nijar ta bayar da belin wani daga cikin iyalan hamɓararren shugaba wato Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun sojin Nijar ta bayar da umarni a saki wani daga cikin iyalan hamɓararren shugaba wato Muhammadu Bazoum. Wata kotun soji a jamhuriyar Nijar ranar Litinin ta bayar da umarni a saki Salim, wato ɗan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. An yi wa Salim mai shekaru 23 ɗaurin talala tare da mahaifinsa a gidan shugaban ƙasa da ke Yamai tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yulin da ya gabata na shekarar 2023. Juyin mulkin, wanda shine na takwas da sojoji suka yi a yammaci da tsakiyar Afirka, wato a yammaci ta tsakiyar Afirka tun daga shekarar 2020, ya jawo wa ƙasar baƙin jini har da kai ga ƙungiyar ko kuma har ya kai ga ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS ta sanya mata takunkumai, yayin da kuma ƙasashen duniya suke ta kiraye-kiraye da a saki Bazoum tare da miƙa masa mulki, domin shi ne wato aka sani gwamnatin da ta zaɓa aka zaɓe ta ta hanyar wato dimokuraɗiyya. Kotun ba ta yi bayani game da makomar Bazoum da mai ɗakinsa ba. A watan jiya kotun ECOWAS ta ce ɗaurin talalar da aka yi wa Bazoum da iyalansa ya keta doka, inda ta buƙaci a sake shi sannan a mayar da shi kan karagar mulki. Kotun, wadda ba a ɗaukaka ƙara kan hukuncin da ta yanke, ta baiwa wato sojojin Nijar wa'adin wata ɗaya su bayyana mata za su aiwatar da umarninta, a cewar lauyoyin. Sojojin suna tuhumar wato shugaba Muhammadu Bazoum da ɗansa Salim bayan juyin mulkin da suka yi ranar 26 ga watan Yuli. An zargi Salim da haɗa baki wajen yunƙurin yin tarnaƙi ga hukumomi da tsaron Nijar. An katse ruwa da lantarki a gidan da Bazoum da iyalansa suke ciki tun da sojoji suka yi masa wato juyin mulki, a cewar jami'in jam'iyyarsa da kuma 'yan uwansa. A baya, lauyansa ya ce an hana shi zuwa kotu domin yin ƙarar sojojin da suka yi juyin mulki. Ga rahoto da wakili ya haɗa mana kan wannan dambarwa da kuma yadda wato hukuncin kotun ya kaya.
Sanarwar da aka saki a kafafen sada zumunta da goshin magaribar Litinin 8 ga watan Janairun 2024, wace babban akawun kotun hukunta laifukan soja Chef d'Escadron Mumuni Abdullahi ya saka hannu kanta, na cewa kotun a zaman da ta yi ta yi wa Salim Bazoum sakin talala a bisa sharaɗin amsa kiran alkali mai bincike a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Dan shekaru 23 a duniya, Salim Bazoum ya zo babban hutun makaranta a daidai lokacin da sojojin CNSP suka yi juyin mulki. Mafari kenan aka tsare shi lokaci guda da mahaifansa a bisa zarginsa da haɗa kai wajen yi wa hukuma zagon ƙasa ko barazana wa hukuma, lamarin da ya sa aka shiga safa da marwa a tsakanin kotuna kafin a jiya Litinin a amincewa buƙatar bada belinsa. Abinda wani danginsa Shaib Muhammad ke bayyanawa a matsayin na farin ciki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Koti ta ba Salem Bazoum Muhammad sakin talala, babban abun murna ne. Magoya baya da masoya na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad su kama da addu'o'in da ake yi, insha Allahu nasara tana nan gaba. Muna da yaƙinin nan gaba kaɗan komi in Allah ya yarda zai daidaita a nan ƙasa mu ta Niger, insha Allah.
Lauyan iyalin shugaba Muhammad Bazoum, Maitre Ould Mustapha, wanda bai so ya yi furici ba saboda dalilan ƙa'idar aiki, ya tabbatar da hukuncin kotun ta Tribunal Militaire.
Sakin hambararren shugaban ƙasar Nijar da iyalinsa na daga cikin sharuɗan da ƙungiyar ECOWAS ta gindayawa hukumomin mulkin soja kafin a cire wa ƙasar takunkumi. Haka kuma a zamanta na ranar 15 ga watan Disamban 2023, kotun sai da yawo ta umarci mahukuntan wannan ƙasa su sallami Muhammad Bazoum da iyalinsa, kamar yadda a nan cikin gida wasu ƙungiyoyi irin su FCR ke ta gwagwarmaya akan irin wannan buƙata. Dalili kenan shugabanta Sule Umaru ke fassara sakin Salim a matsayin wani ci gaba a yunkurin warware wannan dambarwa.
Idan ka ɗauka wata guda baya, abu ne wanda yake babu haka ɗin. Don haka muna ganin cewa da ci gaba ne, kuma falillahi alhamdu, sai mai fatan wannan soja su ci gaba da wato hanzari da neman sulhu da neman sake waɗannan bayan Allah da an ka kama, domin wannan ƙasa tamu ta samu sauƙi, a san hanyar da an ka bi na hidda wannan ƙasa cikin kai.
Ƙasashen Togo da Saliyo sai da yawo ta ɗora wa nauyin shiga tsakani a rikicin siyasar ta Nijar. Saboda haka ba da belin Salim Bazoum Muhammad ke da wuya, ministan harkokin wajen Togon Robert Dussey ya fice da shi zuwa ƙasarsa, a cewar wata majiya mai zaman kanta.
Rahoto da wakili ya haɗa kenan kan wannan hukuncin kotu na sakin wato ɗan gidan shugaba Muhammadu Bazoum, wato Salim, da ma yadda wato aka fice da shi zuwa wata ƙasa. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma aka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa kuma da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, mun gode, bisalam.